أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ɗan Gata na Allah, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, dan uwanku Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shi wannan shiri. Kuma idan ba manta ba, shi wannan shiri yana zuwa muku ne wato daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a shirye-shiryen Mauludi da take gabatar muku a daidai wannan lokaci. Kuma tare da ni akwai Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri. Na makaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ne muku barka da sake To masha Allah.
Barkan mu dai, Malam Musa. Na da
To kamar yadda aka sani, shi wannan shiri wato shiri ne da bahasi yake tahowa dangane da abin da ya shafi wato nazafa, tsafta ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin sirarsa. Sannan kuma da mun ji muƙaddima da zamamakin da ya gabata, kuma a yanzu malami ne mana bayani akan abin da ya shafi wato hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shigo masallaci aka ga yana wato da alamar danshi.
Wanda aka ce.
Wanda aka ce, na'am, wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shigo masallaci da lema a jikinsa. To malami ne mana bayani ne a wannan yanayin, sai lokaci halinsa. Insha Allah za mu koma a wajen malam domin mu dora daga inda muka tsaya. Insha Allah, da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
A dai cikin wannan shiri namu na ainihin tunawa da haihuwar fiyayyen halitta, annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, to muna ƙara dai jaddada ainihin murnanmu da taya murnanmu ga dukkan ɗaukacin al'ummar musulmi masoya Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna gabatar da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah cewa dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, ka san matsalolin ya Allah, ka san abin da ya dame mu. Allah ka yaye mana dukkan matsalolin mu, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya cikin yalwar arziki dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To muna magana ne akan abin da ya shafi wasu hadisai waɗanda 'yan uwanmu Ahlus Sunna suka rawaito a cikin littattafai na hadisi. To shi a babin abin da muke faɗa shine muna magana akan irin tsafta ta ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan za mu duba sai mu ga cewa akwai wasu riwayoyi da muka karanta. Al misali, akwai aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. Cewa bayan Allah ya magana akan alwala, to aka zo wajen janaba sai ce in kuka kasance kuna da janaba, to fatahharu, ku yi tsarki kafin ku tafi izuwa sallah. Domin a wani gurin ai Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Sai ce wala junuban, ai la taqrabu salata wa antum junuban.
Na'am, na'am, na'am.
Ko saboda Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara, yayin da mutane kuke cikin maye, to kada ku kusanci sallah. Wannan wasu suka ce ai la taqrabu salata ɗin nan, kada ka ma kusanci gurin yin sallah din a lokacin da kake da wannan hali yanayi.
Na'am.
Ɗaya kenan.
Aka ce hatta ta'lamu ma taquluna, wanda yake halin maye kenan kada ya kusanci gurin sallah ko kada ya kusanci sallah har sai ya dawo hayyacinsa, ya san me yake faɗa.
Na'am.
Sai aka ce wala junuban, shi ma junub kada ya kusanci sallah.
Na'am.
Ko sai dai idan ya zama na abiri sabil ne, wannan wani fassara daban wajen hukunce-hukuncen irin waɗannan.
Na'am.
Mahallin shahid shine nassi na Alkur'ani ya hana a kusanci sallah a lokacin da ake halin janaba.
Haka ne.
To amma su waɗannan ruwayoyin da suka zo suna magana sun zo a cikin manya-manyan littattafan nan waɗanda aka ce daga Ƙur'ani sai su, kamar Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, ko da ma wasu daga cikin littattafai.
Na'am. Na'am.
To khulasa a cikin hadisan littattafan nan abin da suke nunawa shine kamar misali nassi na Bukhari, zan karanta shi ba wai nuna littafin zan ba, saboda wai ba muhalli ne nake so na yi amaliyatu kar wa far ba, ba so nake na turmuza hanci in kawo dalili in ce na la ishara nake so na yi in ce ga abin da waɗannan suka faɗa, mu kuma ga abin da muka faɗa.
Na'am. Eh, ma'ana. Na'am, akramakallah. Wato ba yaƙi ake ba, akramakallah.
Wato muna so mu ce shi wannan wata na maulidi na farin ciki, na neman haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi, haɗin kai kamar yadda ake faɗa yana nuna a kusanci juna.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Ko ka san me nake na san me kake yi. To tun da ka san me nake na san me kake yi, kai min afuwa inda muka saba, nema afuwa inda aka saba.
Na'am.
Kowa ya ji Allah ke karɓa addinin nan, kuma Allah ne yake ba da sakamako ga wanda ya yi addinin nan daidai. To abin da muke so mu ce, amma kuma ba yana nuna kada mu ɗan tattauna mas'aloli ba cikin girmamawa, cikin mutuntawa.
Sosai, sosai.
Sai mu ce su waɗannan ga abin da suka tafi a kai, mu kuma ga abin da muka tafi a kai. To a wannan babin ne cewa a babin nan ya zo a wasu littattafai na hadisai wanda na 'yan uwan mu Ahlus sunna, wanda kuma wasu malamai har ma suka yi sharhi a kai, suka yi istinbadin hukunce-hukunce a ciki cewa ga lafazin Bukhari, hadisin yana cikewa daga Abu Huraira cewa ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kharaja wa qad uqimatis salatu.
Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya fita alhalin an riga an tsaye da sallah, kamar an tashi an sahu sahu, wa jira shi ake jira, wa uddilatis sufufu, an daidaita sahu sahu sahu, an daidaita sahu.
Ma'ana jiransa ake yi kawai.
Wa ake jira? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi
Hatta idza qama fi musallahu, har sai da annabi ya tsaya a wajen sallarsa, ya shiga gaba shine limami ko, in tazarna an yukabbira, mun yi jiran ya kabbarar harama.
wasallam. Na'am.
Sai suka ce in sarrafa, sai muka ga ya tafi. Qala, sai ya ce alama kanikum, ya ce ku tsaya a wajen da kuke, kar kowa ya tafi.
Na'am.
Fama kathna, muka zauna muka tsaya kenan ko muka jira. Ala hay'atina, muka tsaya a wannan yanayin da muke mun hau sahu sahu. Hatta kharaja ilaina yantifu, wani wurin suka ce yantufu, kamar min babi nasara yansuru, ko kuma hasiba ya hasibu, ko sai suka ce ai fa kharaja hatta kharaja ilaina yantifu ra'suhu, har sai da annabi ya fito wajen mu kansa yana ɗigar ruwa.
Yansuru.
Yantifu ra'suhu ma'an, kansa yana ɗigar ruwa. Wa qad igtasala, yayi wanka.
To.
Ka ji riwayar Bukhari ko? Har yanzu akwai abu da ta rage, da yayi wanka wani irin wanka misali?
Shine.
Ko kaga nan bata ce yayi wankan janaba ba ne ko wani abu, amma dai ala ayi halin babu wata larura da za ta sa an zo an tsaya za a yi sallah sai a tafi sai kuma a dawo an yi wanka. A cikin riwaya ta Muslim shi kuma shi ma dai hadisin ya tike daga Abu Huraira, ko kuma yana cewa an Abdurrahman ibn Aufin sami'a Aba Hurairata, ko cewa yake wannan qala an ibn Shihabin qala akhbarani Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Aufin sami'a Aba Huraira yaqulu, cewa ya ji Abu Huraira yana cewa Uqimatis salatu, an tsaye da sallah.
Na'am. Na'am.
Faqumna, sai muka tsaya, fa'addalna sufufa, muka daidaita sahu. Qabla an yakhruja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kafin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya fito gare mu. Fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fito, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da alayensa. Idza qama fi musallahu, yayin da ya tsaya a wajen yin sallarsa, qabla an yukabbira, kafin ya kabbarar harama, zakara, sai ya tuna. Me ya tuna?
To kaji.
Fansarafa, ai matsaya inda suka faɗa ko. Zakara, sai ya tuna, fansarafa, sai ya tafi. Wa qala lana makanakum, sai ya ce da ni ku tsaya, ya ce da mu ku tsaya a wajen ku. Kaga can an ce wa qala lana ala makanikum, ku tsaya a wajen ku a riwayar Bukhari. A riwayar Muslim kuma qala lana makanakum, ko ya ce ku tsaya a wajen ku. Ma'ana a Larabci zaka iya cewa makanakum, makanakum antum, kamar yadda yake a cikin Alqur'ani ko wa shuraka'ukum, kamar yadda ya zo a Qur'ani.
Makanakum antum wa
Nan kuma za ka iya cewa kuma ala makanikum, ai ibqaw ala makanikum, ku tsaya a wannan gurin da kuke. To kaga a ciki a wancan annabi ya faɗa, wannan ya faɗa, akwai dama riwaya bil annaqlu bil ma'ana, a riwaya bil ma'ana, a ya naƙalto ma'anar abin da ya faɗa ne annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda su idan a bisa ƙauli, a bisa ma'ana ilimance, cewa malaman hadisin sun ce ana iya yin an-naqlu bil ma'ana. Ba misali a ce tsaya a wajenka, sai a ce sai annabi ya yi umarni da kowa ya tsaya a wajensa, ma'anar aka faɗa. Ko kuma annabi ya umarni da cewa kowa kada ya bar wajensa, kaga ma'anar ya rawaito, ba ainihin lafazin manzo Allah ba. Misali Yawwa.
kowa kada ya bar waje, Kowa ya tsaya
kowa ya tsaya a wajensa. Ko ya ce ai sai annabi ya umarci kowa da kan cewa wannan gurin da yake to ya tsaya a nan. Misali, kaga duk dai ma'ana ce take bayarwa. To a nan duk da matsaloli da irin wannan yanayi ya bayar da yawa, an samu canza ma'anonin ruwayoyi, an samu canza ma'anonin faɗar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ala ayi halin su malaman suka ce za a iya yin annaqalu bil ma'ana. To a wannan riwaya din can ya ce maka ala makanikum a riwayar Bukhari, nan kuma ya ce makanakum, ko ku tsaya a wannan gurin da kuke. To a nan gurin Malam Mustapha, to Na'am, shikenan.
Akramakallah.
Sai ke ta falam nazal qiyaman, ba mu gushe ba muna tsaye, nan taziruhu, muna jiransa, hatta kharaja ilaina, har sai da ya fito zuwa gare mu. Wa qad igtasala, haqiqa alhalin yayi wanka, yantufu ra'suhu ma an kansa yana digar da ruwa. Fa kabbara, sai ya kabbara, fa salla bina, sai ya mana sallah, ya ja limanci ya mana sallah. Kaji wannan shi kuma wata riwaya ta cikin Muslim.
Gaskiya ne.
Ko har wala yau dai a cikin riwaya ta Muslim ɗin yana cewa wani hadisin dai da ya ƙara tikewa daga Abu Huraira cewa qama maqamahu, cewa uqimatis salatu wa saffan nasu sufufahum. Abu Huraira ya ce an tsaye da sallah, mutane sun tsaya. Kaga duk lafazin ana cewa Abu Huraira ne, amma kaga sigar yadda aka kawo maganar daban-daban.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Cewa nan suka ce Abu Huraira ya ce uqimatis salatu wa saffan nasu sufufahum, an tsaye da sallah, mutane sun tsaya a sahu sahunsu. Wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama faqama maqamahu fa awma ilaihim bi yadihi am makanakum, ko an makanukum zai zama, ko cewa au an makanakum din shine makanakum, cewa sai annabi ya yi musu nuni ma da hannu. Suka ce can an ce magana yayi, wannan kuma a lafazin ce aka ce ai nuni yayi musu da hannu, irin ku tsaya ɗin nan, kawo sallah ɗin nan, yayi nuni cewa yayi alama da hannu cewa ai kowa ya tsaya a wajensa. Fa kharaja, sai ya fita, wa qad tasala, alhalin yayi wanka, wa ra'suhu yantufu al-ma'a. Can sun ce yantifu, sun masa wasali ƙasa, ma'ana za a iya cewa yantufu ko yantifu.
Yantifu.
Yantufu al-ma'a ay yaqturu al-ma'a, yana yaqturu al-ma'a ko yantifu al-ma'a, yantufu Alma'a ko yantufu ma'an. Wani gurin an faɗi ma ɗin nakira, wani gurin an faɗi ma ɗin ma'arifa. Kaga yantufu ma'a, yana ɗigar da ruwa, fa salla bihim, sai ya musu ya ja limanci, ya musu sallah.
Na'am.
Ko wannan wato a Muslim ta zo ne a guri daban-daban.
Na'am.
Ka gani a wani gurin ma dai hakanan ita wannan maganganun, wannan bayanan suka zo. To ala ayyi halin, yanzu mun ji cewa a ita wannan riwayoyi guda biyu da suka faɗa, an ce ya yi wanka, ya fita, ya tuna sai ya fita, ba a ce me ya tuna ba.
Na'am.
Ko lafazin riwayoyin na Bukharin da Muslimu cewa aka yi sai ya tuna, kamar a can riwaya farko da muka faɗa cewa suka yi annabi yana fa'addalna sufufa qabla an yakhruja ilaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har annabi ya tsaya a wurin sa, aka ce zakara, ya tuna. Me ya tuna? Ba a ce zakara janabatan ba, ko ba a ce zakara wusulal janabati ba, aw zakara annahu junubun, duk ba a faɗa haka ba. Sai aka ce sai ya tuna. Da ya tuna fansarafa, sai ya tafi, sai ya ce da waƙala lana makanakum, ya ce da mu ku tsaya a waje a gurinku, ya ce da mu ku tsaya a wajenku.
Na'am.
Ko ka gani a wannan riwaya ta Muslim, a ta Bukharin ma haka suka ce ya ce ala makanikum, amma ba su ce idza qaf in tazarna an yukabbira in sarafa. A riwayar Bukhari ba a ce ya tuna wani abu ba. A riwayar Muslim ce aka ce ya tuna, amma me ya tuna ba a faɗa ba. Ko kuma aka ce ya yi wanka, da ya je yi wanka ya zo kansa yana ɗigar ruwa, amma wankan me ya yi a nassin ruwaya ɗin ba a faɗa ba. Ko to a wasu lafazan wasu ruwayoyi da yake ruwayoyin sun zo a wasu littattafan daban-daban daban-daban daban-daban, amma kulasar wannan magana ko shine akwai wasu ruwayoyin da suka zo ba abu kamar a cikin Asunan al-Kubra suka ce kharajan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila salati wa kabbara, annabi ya tafi wajen sallah ya kabbara harama, thumma ashara ilaihim, sannan ya musu nuni, famakathu, sai suka tsaya.
Na'am.
Thumma intalaqa faghtasala, sannan ya tafi ya wanka, wa kana ra'suhu yaqduru ma'an, kansa yana ɗigar da ruwa. Kaga yaqduru can ba suka ce yantifu ko yantufu. Fa salla bihim, sai ya salla da su. Ko falamman sarafa, yayin da ya gama sallar, kala yake cewa inni kharajtu ilaikum junuban.
Na'am.
Ai can da kuka ga na tafi ɗin nan, kaji ko kaji gurin gundumar, wai ai can da kuka ga na tafi ɗin nan, inni kharajtu ilaikum junuban.
Subhanallah.
Wai na fito zuwa gare ku ne wajen sallan nan Ina da janaba, junuban.
Da janaba. La ilaha
In wancan dai da aka ce ɗin nan la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban, ai wala taqrabu salata wa antum
Wa antum sukara, eh. Wala junuban. Antum junuban. La ilaha illallah.
Ko Ka gani shine yake cewa wa inni nasitu hatta qumtu fi salati, ai na manta ne a ruwayar fa har sai da na tashi na fara sallah.
Subhanallah. Shin a karamar kallawa ma'asumi shi yana mantuwa ne?
A ai aqida ce, aqida ce, za mu yi nuni akai ko za mu ji, ai kada mu faɗa abin da ba a faɗa ba.
Haka ne, haka.
Ko abin da aka faɗa. Sai suka ce ita wannan riwayar da'ifiya ce, ta zo da abubuwa guda nawa. Ta faɗa mana mantuwar ta me aka yi, cewa tuna wannan da aka yi an tuna ne cewa ai wai wal iyazu billahi, cewa wai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya fito sallah ne yana da janaba, ajallakumullah.
Haka ne. La ilaha illallah.
Ya manta. Na biyu kuma ya manta ne bai wanka ba. Na uku kuma sai da ma ya yi kabbara harama tukuna sannan ya tuna.
Subhanallah.
Ko ya fara sallah. Amma sai suka ce ita wannan riwaya ɗin da'ifiya ce, amma akwai lafazozi da ya zo cewa akwai wani lafazin suka ce na hanya ta Ibn Sirina ko da har zuwa kan Abu Huraira, duk dai riwaya tana ciki ga Abu Huraira, sai yake cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallama kabbara bihim, ya yi musu kabbara harama zai musu sallah.
Na'am.
Fi salati subhi, a sallah asuba, fa'aw ma'a ilaihim, sai ya musu nuni, ma'ana su tsaya. Thumma talaka, sannan ya tafi, faraja wa ra'suhu yaqturu, sannan ya dawo kansa yana daga ruwa. Fa salla bihim, sai ya musu sallah. Fa qala inna ma ana basharun, Wa inni kuntu junuban fanasitu.
La hawla
Sai ku sani fa aini mutum ne ko innama ni ba komai bane, mutum ne. Na kasance ina da janaba ne sai na manta. Da haka da na manta, me ya ƙarashin maganar? Suka ce sai ya tafi ce wannan ruwaya sun zo a littattafai daban-daban kamar su al-Awsat na Ɗabarani da al-Mu'jamul Awsat da al-Mu'jamus Saghir da dai wasu daga cikin littattafai ɗin dai ko. Yawwa, sai suka ce ita ma irin waɗannan ruwayoyi ɗin suka faɗa wata mursala ce, wasu akwai waɗanda suke masu rauni a ciki. Amma kulasa ta maganar, sai suka ce akwai wata riwayoyin, akwai wasu riwayoyin da aka rawaito daga Anas ɗan Maliku cewa manzo Allah ta hanyar Anas ɗan Maliku kenan ko, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fita da fi salati, ya shiga cikin sallarsa, ya fara sallah. Fa kabbara, sai ya kabbara harama, wa kabbarna ma'ahu, mu ma muka kabbara harama tare da shi. Kaga ma'ana ya fara sallah. Thumma ashara ila alqawmi, sannan ya nuni zuwa ga mutanen nan, fa kama antum, yani kama antum, ku tsaya a yadda kuke ɗin nan. Falam nazal qiyaman, ba mu gushe ba muna tsaye, hatta atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qad igtasala wa ra'suhu yaqturu ma'an, cewa har sai da annabi ya zo mana ya yi wanka, kansa yana ɗigar da ruwa. To a taƙaice ko zuwa nan muka tsaya a cikin waɗannan ruwayoyi. Ƙarshe meye malamai ya suka kalli waɗannan ruwayoyin? Sai suke cewa kulasar abin da suka ce, sai suka ce shin wacce ruwayar da wata ta faɗi, wai da gaske shin a cikin ruwayar nan me za a fahimta? Shin annabi ya fara sallah ne ko bai fara sallah ba?
Na'am.
Ko ɗaya kenan, sai da ya kabbara harama sannan ya tuna ko kafin ya kabbara harama ne? Sai suka ce ai anan in haka ne, in dai wasu suka ce to ai akwai karo kenan. Ya za a wannan ruwaya ta ce akwai annabi ya yi kabbara harama, kuma wannan ta ce bai kabbara harama ba?
wannan kuma ta
Suka ce akwai karo kenan. A sai malaman sai suka ce a babu karo, ai babu matsala, abin akwai yiwuwar ba sau ɗaya ne abin ya faru ba.
La ilaha illallah.
Ma'ana irin haka ɗin wani abu ne ɗabi, wani abu ne yake samun manzan Allah a wajen a fahimtar su cewa ha ya saba faruwa daga manzan Allah.
saba faruwa
Wani lokacin sai ya fito ɗin sai da ya kabbara harama sannan wal iyadu billahi wai ya tuna bai yi wanka ba. Wani lokacin kuma a'a, kafin ya kabbara haramar ya tuna cewa bai yi wankan janaba fa ajallakumullahu, sannan ya koma ya je yayi. Sai suka ce babu matsala. Abu Hatim Ibn Hibban a cikin sahih littafinsa Sahihu Ibn Hibban sai yake ta hadhani fi'lani fi mawdi'aini mutabayinain.
To.
Ai wannan abin da kuka gani abu ne ya faru a gurare daban guda biyu daban-daban ko ya ce abu ne ya faru a guri biyu daban-daban. Ku cewa kharaja sallallahu alaihi wa sallama marratan fakabbara thumma zakara annahu junubun. Wani lokacin annabi ya fito sai ya kabbara harama sai ya tuna cewa wai yana da janaba, fansarafa fagtasala thumma ja'a fasta'anafa bihim salata. Sai ya tuna sai ya tafi ya je ya wanka, sannan sai ya dawo sai ya fara ya faru wata sallar tare da su. Ya ce waje a maratan ukhra, wani lokacin daban kuma ya zo, falamma waqafa li yukabbira, ya tsaya yayin da ya tsaya dan ya kabbara, zakara, sai ya tuna annahu junubun, cewa yana da janaba, qabla an yukabbira, kafin ya kabbara, fa zahaba, sai ya tafi, fagtasala, ya wanka, thumma raja'a fa aqama bihim salata, sannan ya koma ya dawo ya zo ya musu sallah.
Subhanallah.
Ya ja musu sallah. Haka Ibnu Hibban yake faɗa a cikin littafinsa ko a juz'i na 6 shafi na 7.
Ya Allah.
Nawawi, babban mai sharhin Muslim, shi ma me yake cewa? Wa yuhtamalu, sai ya ce ana tsammanin annahuma qadiyata ne, akwai wai zama cewa fa abin ba so ɗaya bane, abubuwa ne guda biyu suka faru daban-daban. Wa huwa al-azhar, kai hakan shi yafi bayyana cewa ba so ɗaya bane, wata ran ma'aiki wal iyazu billahi wai ya fito wai ya manta wai bai yi wankan janaba ba, wai sai ya tuna kafin ya kabbara, wai sai ya koma wai sai ya wankan janaba, wai sannan ya dawo ya fara sallah.
Subhanallah.
Ko ya ce na biyu kuma wai Ya zo sai da ya kabbara haraman ko na farko kafin ya kabbara harama, na biyu kuma bayan ya yi kabbara harama, wai sai da ya kabbara, suka yi kabbara tare da shi, wai sai ya tuna sannan cewa ai bai wankan janaba ba, sannan sai ya tafi wankan janaba. Nawawi yake cewa walaysa fihi ayyu ishkalin walhamdulillah.
A hakan?
Ya ce ai babu wata matsala, ba wani iskali a ciki, alhamdulillah, ba ma wata matsala ai. Sai ya ce fannabiyu, me yasa babu matsala ayyuhan Nawawi? Sai ya ce fannabiyu sallallahu alaihi wa sallama basharun yansa kama yansan nasu.
La ilaha illallah.
Ai annabi mutum ne, yana mantuwa kamar yadda sauran mutane.
Subhanallah.
Wai annabi a wajen su mutum ne kamar sauran mutane wanda yana mantuwa kamar yadda sauran mutane suke mantuwa. Ce kai wa qad saha fi salatihi marratin adida. Ai annabi ya sha yin kuskure, sahau, rafkanwa a sallolinsa.
La ilaha
So da yawa ya yi rafkanwa a sallolinsa.
Billahi, wa iyazu.
Walam yunkir ahadun min ahli ilmi, kuma babu wani ma'abocin ilimi da ya ce annabi baya rafkanwa. Kai gaira annahum qalu ma innahu ma'sumun an nisyani shay'in min al-wahyi nisyanan taman bihaythu yatarattabu alayhi diya'uhu. Suka ce ai kawai abin da dai aka malamai suka ce a ma'asumi ne ta ɓangaren yin mantuwa, amma wajen kawo wahayi shi ma mantuwar ba fa gaba ɗaya ba, a'a mantuwar da in yayi ba zai tuna ba, ta yadda kuma rashin tunawarsa zai sa shi wannan wahayin ya bata.
Subhanallah.
Ma'ana zai iya zuwa ya misali, kada a ce mun masa taƙawul, bari mu bar shi haka yi abin da ya faɗa, ko ba haka bane?
Haka ne, gaskiya ne.
To Aka ce to amma wannan hadisin me yake nunawa?
Kai.
Suka ce to yanzu me za a koya daga wannan hadisin?
Kawai za a kalla abubuwan da za a koya shine kawai manzo yana kuskure, ana zuwan masa wa iyazu billahi da saƙo ya manta bai faɗa ba, bai isar da saƙon ba. Idan ina ayoyin da suka yi ta maganar idan baka isar da saƙon da aka aiko ka ba kaza da kaza da sauransu.
Suka ce to kaga abin da ake fahimta a cikin wannan hadisi cewa annabi ya yi sallah wal iyazu billahi ba cikin tsarki ba bisa mantuwa, ko sai ya tuna sai ya je ya sake. Kuma za a fahimta daga cikin wannan ruwayoyin a wajen su fa cewa ita shi ma mu idan yana bin liman sallah sai sallar liman ta ɓace saboda wannan yanayi na tsarki, to su sallarsa ba ta ɓace ba. Kafin ce ni ko wannan duk istinbadat ne a cikin Yawwa, don haka shi abin nan mamu ba zai zo ya sake sallarsa ba.
Ma'ana sun yi ƙoƙarin kawo abubuwa.
Haka suka yi istinbadi kuma cewa an fahimci cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da Nawawi ya faɗa da ma Ibn Hibban cewa ai annabi mutum ne kaman kowa, ko kuma mutum ne yadda yana mantuwa kamar yadda sauran mutane suke yin mantuwa.
Iyazu billah.
Ko to wannan a shine abin da mutane suka faɗa a dangane da abin da ya shafi wani, ko in ce wani abu daga cikin abubuwan da suka faɗa dangane da su waɗannan ruwayoyi.
To akan kalla ina jin ko mu tafi hutu.
To babu laifi.
To ina jin saboda yanayin lokacin. Insha Allah, Allah ya saka alkhairi. Masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyar shirin namu. Mun zo kan gabar da za mu je hutu kenan. Idan mun dawo za mu koma wajen malam domin mu ɗara daga inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu. Na'am, masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malam yana kawo mana hadisai da suke nuna manzo sallallahu alaihi wa sallam ko ake ƙaga masa cewar wato abin ba daɗin faɗa aka rama kalla. Za mu so dai kawai a ɗora mana daga inda ya tsaya. Su wai ba sa jin kunyar kawo irin waɗannan hadisan ne aka rama kalla?
Shi Malam Mustapha, kamar yadda na faɗa cewa ni ba muhalli ne na zo don na zo na ce a'a na yi na turmuza hanci ko na ce na kawo dalili na rusa wannan ko na ƙarfafi wannan ko na ce kaza ba, bisa la'akari da ƙoƙarin wahada tsakanin al'ummar musulmi ko a abin da nake so na ce shi na la mahanga ce, waɗannan mahangar su kenan, irin fahimtar su kenan dangane da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Na aka rama kalla.
Mu ma kuma bai hana cewa mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wasalam su ma ya zama a wannan mas'alar suna da wata mahanga. Shi'a imamiyya.
Shine ijma'i ne. Idan ka cire a Sheikhu Saduq cewa, ko in ce tashin farko cewa ijma'i ne na imamiyya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ma'asumi ne. Isma da wata ma'ana? Da ma'anar cewa annabi baya sabon Allah, yana sane ko baya sane, baya kuskure, yana sane ko baya sane, baya mantuwa, baya rafkanuwa, kafin aiko shi da bayan an aiko shi. Haka ne ko? Tun da aka haife shi ya zo duniyan nan baya waɗannan abubuwan. Na'am, an samu wani daga malamai na Shi'a, a Sheikhu Saduq, wanda ya tafi akan cewa annabi yana iya yin rafkanuwa. Ya faɗi, ya dogara da wasu hadisai waɗanda kuma malamai sun na Shi'a ɗin sun ba shi amsa. Wasu malaman ma suka tafi akan cewa kai Sheikh Saduq ma fa kamar nasabta masa waɗannan maganganun akai, domin a hakikatan su har yanzu ba su kai ga yaƙinin cewa ma a Sheikh Saduq ya faɗi waɗannan maganganun ba. Ala ayyi halin shine cewa a Shi'a imamiyya sun tafi akan cewa hatta shi wannan sahawu ɗin kuskure a cikin sallah ne ko a wajen sallah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya yi. Mun karanta a cikin aƙidar Shi'a cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma'asumi ne.
Haka ne.
Tana iya wa mutum ya yi tambaya ya ce to ya za ka ce ma'asumi ne baya kuskure, bayan gashi wasu daga cikin annabawan Allah, Allah ya jingina musu mantuwa ko? Hatta a suratul Kahfi ai mun ji inda suka tafi, qala fatahu atina gada'ana
laqad
laqina min safarina hadha nasaba. Mun gaji ko? Ƙarshe menene yake cewa? Ƙarshe yana cewa wa ma ansanihu, ya manta, amma ba wanda ya mantar da shi sai shaidan. Suna so su ce kaman ko annabi Musa ne. A kaga shi lafazin idan ka ɗauko ainihin siyaƙi da ainihin yadda ita ayar ta zo, to za ka ga cewa shi ma ba yana nuna cewa wai annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin wannan aya ɗin wai lalle bid darura cewa damiri ya koma gare shi ko? Ka gani ko? To ala ayi halin idan muka kalli wannan, ba na son na shiga cikin bahasin aƙida na cewa a'a in ba da amsa, ina ba da amsa cewa a'a menene ma'anar wannan ko wani abu la, ba wannan nake so na yi ba. Abinda nake so na ce shine in ce to ai aƙidar Shi'a imamiyya shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya yin mantuwa, baya yin rafkanuwa.
Haka ne.
Shine kawai abin da nake so na ce. Wannan maudu'i na tattaunawa akan me yasa can ayar Qur'ani shi ma yana da buƙatar bahasi mai zaman kansa. In an faɗa shi annisiyan ɗin mantuwa sai a fassara ta kamar yadda za mu ɗauka, inda za mu koma ba don wasu riwayoyin da suka zo ba a can waɗancan riwayoyin na waɗancan littattafai su Bukhari, tunda a cikin Bukhari sun ce dai ya tuna, amma da ya tuna ɗin wataƙila inda ba don waɗancan da suka zo suka faɗa abin da aka tuna ba cewa ai ba a yi wanka ba ne, da suka bayyana da aka yi wankan na menene, da wataƙila an ka tsaya akan riwaya Bukhari da Muslim ka iya tawili ka nuna cewa a wala Allah ko yanayin zafi ne, yanayi gari akwai zafi, sai ya shiga ya dan watsa ruwa saboda ya ji sanyi a jikinsa misali, sai ya fito ko. Amma kaga waɗancan ruwayoyin sun fito ƙarar sun bayyana, aka ce ruwayoyin duk da wasu da'ifai, wasu mursalai, wasu kaza suka ce, amma an ka tattare su za su iya baka cewa hasan ne, ma'anar su hadisi ne hasan, cewa ta tabbata kawai wankan janaba da sauransu aka manta. To ala ayi halin mu abin da muke cewa shine annabi sallallahu alaihi wa sallama a aqida ta Shi'a imamiyya baya mantuwa. Duk wani nassi da ya zo Ko a cikin Alƙur'ani ne misali in an samu, ko kuma a cikin sunna, ko a ruwaya ce ka gani, a ruwaya ka gani, to yana da fassararsa.
Haka ne.
Ba wai ma'anar wannan ba, kamar yadda za mu ga ana gaya mana cewa nasullaha fanasiyahum.
Fanasiyahum.
Idan ka ce nasullaha ɗin nan sun manta da Allah, fanasiyahum sai Allah ya manta da su, to ka jingina wa Allah mantuwa, to kaga wannan ma'ana ce mummuna, babu wanda zai karɓe ta a cikin addini.
Ƙwarai kuwa. To kaji. To kaga yauwa sosai sosai, ƙwarai kuwa.
Haka ne ko? Dole ya zama yana da wata ma'ana daban. Nasiyahum dole ne. Ibn Taymiyya ma ya magana akan, ya ce ai tarakahum, ya ce ai ana nufin ya bar su, domin nasiya tana da ma'anar tark, annisyanu bi ma'anar tark, cewa bari.
Yauwa.
To irin waɗannan shine muke ta, to mu babu matsala.
Haka.
Babu matsala ku kalli yadda kuke kallon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da yadda kuke fassara shi, da yadda kuka ba shi siffofi, da yadda kuke karɓar siffofi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kuma muka ce aƙida ta Shi'a Imamiyya, annabi baya kuskure, annabi ma'asumi ne.
Gaskiya ne.
Isma da ma'anar cewa baya kuskure ba sai wajen karɓar wahayi ba. A'a, rayuwarsa gaba ɗaya ma'asumi ne shi, tun daga haihuwarsa har Allah ya sa ya karɓi ransa ya bar wannan duniya, baya sabo, baya kuskure, baya rafkanuwa, baya mantuwa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan ita ce. Don haka idan ta tabbata a haka, kaga mu waɗannan riwayoyi jumlatan wa tafsilan ba su da ma'ana a wajenmu.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
In dai ta tunda sun ginu gaba ɗaya, hadisan sun ginu akan me?
To a karamkallah, tun da aka ji malamansu suna faɗa akan mimbari kaza da kaza da sauransu, ai kaga sun ginu akan haka.
Akan an yi mantuwa.
Sun tafi akan haka.
To kaga mu a waɗannan ruwayoyin ba su da gurbi a wajenmu jumlatan wa tafsilan, saboda sun gina na farko akan abu guda, na farko akan annabi yayi mantuwa.
Gaskiya ne.
Mu kuma aqida ta Shi'a Imamiyya, annabi baya mantuwa. Na faɗa tana iya ka ce to ta ina kuka gina wannan aqida?
Ƙwarai kuwa.
In ce ka bari a hankali, idan bahasi ne akan aqida, ya aka yi kuka tafi akan annabi baya mantuwa, ya za ku yi da ayoyin Qur'ani? Za mu gaya maka yadda kuke fassara daban, yadda muke fassara su daban.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Haka ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, ruwayoyin suna kunshe da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya fito gaban mutane, wanda manzon Allah ya fi kowa kunya. Ko?
Na'am.
Sannan manzon Allah ya fi kowa kimtsi, kimtsatsen mutum ne manzon Allah. Shi manzon Allah ba haka yake ba har ya shagala wal iyadu billahi, har ya sha'afa wal iyadu billahi, har ya manta wal iyadu billahi.
Subhanallah.
Domin in yana sane, tunda a gurin manzon Allah baya mantuwa, to ba zai yiwu ba kuma yana sane ya fito bai wankan janaba ba.
Gaskiya ne. Shi shiryayye ne kuma mai shiryarwa akramakallah.
Kun fahimci, ka fahimce ni ko?
Sosai.
Ka duba maganar nan, maganganun nan sun ɗora akan cewa ma'aiki yana mantuwa ko?
Ƙwarai kuwa.
To a gurin mutum da aƙidan mu manzon Allah ba zai mantuwa ba, to kuma babu yadda za a yi yana sane sai ya fito ya fara sallah bayan Allah ya hana aje a fara sallah.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
A tafi la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu wala junuban.
Wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun.
Ko? Allah ko yake ce idza qumtum ila salati wa in kuntum junuban fatahharu.
Sosai. Fatahharu.
Ko? Saboda haka a cikin waccan ayat ta wuzo.
A ayar ayatul wudu ba haka ne. Sosai.
To bayan da za a yi manzon Allah yana sane sai ya ƙi yin wankan janaba, sai ya zo gurin mutane, ya shigo cikin masallaci, sai ya shigo cikin masallaci sai kuma ya tuna wal iyazu billahi.
Haka ne.
Kaga tunda ba zai mantuwa ba, to kuma yana sane ba zai haka ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka alqadiyatu saliba binti fa'il mawdu.
Haka.
Tunda ba zai mantuwa ba, to babu yanda za a iya zo masallaci kuma ya manta bai wankan janaba ba.
Gaskiya ne sosai.
Tunda ba zai mantuwa ba, to kuma babu yanda za a yana sane sai ya shiga masallaci bai wankan janaba ba. Manzo Allah mai kunya ne, ai kowa al'amarin mu'amalarsa da iyali ai a rufe take a wajensa.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Kowane mutum in ka je gidansa haka yake.
Sosai, sosai kuwa.
Al'amarin abin da ya shafi mu'amalarsa da iyalinsa, da 'ya'yan gidan, da ƙannan gidan, da iyayensa, duk ɓoye musu yake yi.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko?
Sosai.
Saboda kunya. Haka al'ada, haka al'umma take ko? Cewa abu ne wanda yake mu'amalarka ta aure da iyalinka, hatta kana cikin gida tare da iyaye ko da 'ya'ya ko da ƙanne ko da waye, duk ana ƙoƙarin wannan abin ya ɓuya a idonsu ne.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ko?
Hatta a tsakankanin matan ma waccan macen ba ta san yanayin wannan abun nan ɗinta da aka yi ba sosai.
To saboda hatta a tsakankani ka gani. To saboda haka mu a wajenmu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa kunya, ya fi kowa tsari, ya fi kowa kimtsi, ya fi kowa bin abu daki-daki.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ƙwarai kuwa.
Ko zuciyar manzon Allah ba ta bacci, idansa zai iya bacci kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin, amma zuciyar manzon Allah ba za ta manta ba, za ta manta ba, ba za ta yi baccin da har watakila mu ce a ai ya tashi ne saboda ya tuna zai yi sallah.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan, wannan ya isa akan amsar wannan.
Na'am akramakallah. Na'am.
Ka gani, tunda a aƙidan mu baya mantuwa, to ba zai manta ba. Tunda baya mantuwa, ba yanda za a yi kuma ya shigo masallaci wai bai yi wankan janaba ba yana sane.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To wannan shine a taƙaice khulasar abin da za mu faɗa akan wannan.
Na'am akramakallah.
Sauran maganganun kuma mun bar wai su ainihin ruwayoyin.
Haka ne, gaskiya ne.
To idan muka ci gaba, kaga wannan ƙadiyya ɗin mun koma kan asalin maganar mu cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya zo mana da tsarin cewa ɗin nan da falalar cewa kada ka kwanta ba kai wankan janaba ba, kada ka kwanta ba ka cikin tsarki.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Ƙwarai kuwa.
Duk ya gama wannan abin sai kuma ya zo ya tafi a ku kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce masa qum ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid.
Ya ayyuhal muddaththir qumil layla illa qalila. Aw inqus minhu qalila.
Wato malamai suka ce ai kaga da mujib din waɗannan ayoyin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi sallar dare a wajensa wajibi ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ba wajibi ba ne, amma shi Allah ya umarce shi ya ringa sallar dare. Mu a wajenmu ba wajibi ne sai mun yi sallar dare ba, na'am mustahabbi ne, abu ne mai kyau in kai sallar dare haskaka zuciya waye da sauransu, ga falaloli masu yawa akan sallar dare, amma kuma ba wajibi ne in ka kwanta tun daga farkon dare har ƙarshe kana ta sharan mansharinka har sai da lokacin sallar asuba ta yi ka tashi kai sallah, ba ka da laifi, ba kai laifi ba.
Ƙwarai kuwa. Ka tashi kai sallah. Ƙwarai kuwa.
Ko a da ka tashi yar raka'a biyu ce kafin ka kwanta kai, ba kai laifi ba. A sai da ka farka dab da za ka yi sallah asuba sai kai raka'a biyu, ba kai laifi ba. A ka raya daren kai ta salloli kai ta ala ayi halin dai ba wajibi ba ne ka yi sallar dare, duk da cewa abu ne mustahabi mai kyau ka yi sallar dare.
Abu ne mai kyau sosai.
Ka gani ko?
Na'am.
To a nan wannan hali da muka shiga aka faɗi wannan, muka ga cewa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya gaggaya mana falala na cewa ga yadda za a yi shi irin wankan janaba ɗin nan da sauransu, cewa mutum ya kwana cikin janaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka a gurinmu babu yadda za a ce ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya fada cikin wannan yanayi ba tare da ainihin yayi wanka ba.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
To ga mas'ala da mu komo magana cewa maganar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama irin yadda yake da wato shi kansa jikin manzon Allah, inda muna magana tsafta ne.
Haka ne.
Abinda malamanmu suka tafa kai cewa kai shi fa manzo sallallahu alaihi wa sallama da kake ganin sa, gaskiyar magana hatta jikinsa fa ba fa irin jikin sauran mutane ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Jikin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ba irin jikin sauran mutane ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta wani dalili? Ta dalilin cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama baya ga tsafta da yake da ita, shi kansa jikinsa haka Allah ta'ala ya tanadan masa shi tsaftataccen jiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce na farko bari mu ɗauko a abu na farko ta yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yake yin amfani da turare.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ko baya ga shine wasu suke cewa to wai amfanin nan da ma'aiki yake yi da turare, wai shi ya sa jikinsa ko da yaushe da ƙamshi, ko ku a'a yana da nasa ƙamshin jikin, sannan kuma akwai ƙamshin turare na daban da ƙamshi na turare da annabi yake amfani da shi.
Mhm. Mm. Mhm.
Abu ne guda biyu.
Mm.
Wai annabi ƙamshin jikinsa na turaren da yake sawa ne, ko ku a'a Allah ta'ala ya yi masa wani ƙamshi daban, jikinsa daban ne, shi a kan kansa yana da wani ƙamshi nasa daban.
Mm. Mhm.
Ko suka ce duka biyun akwai.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yana yin amfani da turare.
Mhm.
Za mu ji ruwayoyi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
Mm.
Sannan kuma baya ga haka ana gane ƙamshin turaren, akan gane kuma ƙamshin manzon Allah.
Allahu akbar. Na'am.
Kaji kamar mutumin da ya zo misali, idan za mu ɗauka in ka kalli mutum ƙazami, Za ka ga cewa wasu mutanen saboda datti da jikinsu da ƙazanta yayi, idan suka zo suka shigo cikin mutane, me yake faruwa?
Mm.
In mutum da zai zo bai wanka ba, jikinsa ya yi annakiya, ya yi ƙazanta, idan tana iya ya sa turare, a samu karo tsakanin warin jikinsa da turaren.
Da turare, ƙwarai.
Sai a ji warin jikin yana fita ta wani ɓangare, turaren kuma ta wani ɓangare.
Sai a nau'in wani kalan tashi za a ji sosai.
Yawwa. Yawwa, tana iya yiwa ma a samu matsalar cewa ai da turaren nan da warin nan da suka haɗu sai suka ba da wani wari daban-daban.
Wani wari daban.
Ko?
Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
To amma shi manzo sallallahu alaihi wa sallama, shi Allah ta'ala jikinsa ma ƙamshi Allah ya masa, sai ya zamanto cewa ana gane ƙamshin turaren.
Allahu akbar.
Sannan kai aka ce in manzo Allah ya taho cikin duhu, kafin ka ga haskensa ka ji ƙamshinsa.
Allahu akbar. Ma'ana ƙamshinsa yana riga zuwa.
Ƙamshinsa yana riga zuwa akan haskensa.
Haskensa. Na'am.
Muna da hadisai daban-daban a cikin littattafanmu cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi, bari na karanto waɗannan hadisan Malam Mustapha.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To malam.
Ko yana da kyau na karanto ko?
Ƙwarai kuwa.
Aka ce kana yastajmiru bil'udil kamari. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kamsasa a jikinsa da ainihin turaren wuta, wanda yake al'ud shine turaren wuta wanda aka yi laƙabi da kamari. Kamari din a sunansa ne na wani gari ne. Ala ayi halin, almuhim shine manzon Allah yana a cikin littafin Makarimul Akhlaq ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana kamsasa jikinsa da turaren wuta.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kaji ɗaya. Wa kana ahabba tibi ilaihi wa kana limisku, ai sannan turaren almiski shine mafi soyuwar turare zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda ya zo a cikin Usulul Kafi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
A littafin shi nake karanta wannan, ban ce babu fa a can ba, a'a can ce mu ga manzan Allah a wajenmu ga yanda muke ganin sa ko.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Sannan kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yunfiqu fi tibi akthara mimma yunfiqu fi ta'ami.
Na'am.
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai iya fidda kuɗi da yawa ya sai turare fiye da yadda yake kashe kuɗi akan siyan abinci.
Allahu akbar. Na'am.
Wato manzon Allah yana kashe kuɗi a wajen siyan turare fiye da yadda yake kashe kuɗi wajen siyan abincin da zai ci.
Na'am.
Saboda manzon Allah yadda yake son turare, yana ƙoƙarin ya koyar da al'ummarsa ya za a yi ku zauna cikin ƙamshi ko da yaushe, cikin tsafta ko da yaushe.
Cikin tsafta akramakallah. Sosai.
Allahu akbar. Shi sa muke ta in dai ka ji an magana kazanta to gaskiya ba daga manzo Allah ba ne.
Ba manzo Allah bane. Sosai, ƙwarai kuwa.
Ko in dai ka ji an faɗi saɓanin wani abu, wani tsafta daga manzo Allah, aka jingina da manzo Allah, ka bar waɗanda suka kawo, ka bar musu abinsu.
Ƙwarai. A bar musu kayansu akramakallah.
Ka gani ko? To sannan nan yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nan bari in tsallake ba kowace ruwaya zan karanta ba.
Ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wa sallam.
Idza kana yawmul juma'ati, idan juma'a ta zo ko walam yusib tiban, annabi idan bai samu turare ba, da'a bi thawbin masbughin bi za'afaran.
Na'am.
Ai lam yusib tiban da'a bi thawbin masbughin bi za'afaran farasha alaihi alma'a thumma masaha bi yadihi thumma masaha bihi wajhahu.
Na'am.
Yace idan manzon Allah ya duba ya duba bai samu turare ba, ba shi da turare, sai ya ce to a kawo masa kayan da an rina su, rinin nan akwai sinadarin za'afaran a cikin abin da aka yi rinin nan.
A ciki.
Sai ya jiƙa ya zuba wa kayan nan ruwa, saboda shi za'afaran nau'i ne na turare ko, sai ya ɗauki, sai ya zamanto cewa idan ya zuba masa wannan ruwan, sai ya shafi wannan ruwan ya shafa a fuskarsa, saboda to manzo Allah kamshi yake so ya ji a koda yaushe.
Na'am. Allahu akbar.
Ka gani ko? Wannan ya zo shi ma a cikin littafin Makarimul Akhlaq. Aka ce kai ko kyauta ce kai wa manzon Allah, in dai turare ne ka bashi, to ba zai ji karɓa ba. Wato tana iya watakila cewa ya karɓi wani abin ko wani abin, amma shi dai in dai turare ne ka ba manzon Allah, karɓa zai.
Allahu akbar.
La yaruddu tiba wal halwa, cewa da alewa, kayan zaki ko, da kuma turare, in aka ba manzon Allah baya juyar da su, karɓa yake.
Na'am, alewa. Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Wata riwaya ta ce yuhibbu tiba, manzo Allah yana ƙaunar turare, yana son turare.
Na'am.
Wa yakrahu ra'ihatar radiyya aw radi'a, manzon Allah baya son wari, baya son wari. Shi manzon Allah kamshi yake so. Shi isa gaba ɗaya rayuwar manzon Allah ko da yaushe zai kashe kuɗi akan turare fiye da yadda zai kashe kuɗi akan abincin da zai ci.
Na'am.
Ka gani a cikin Ihya'ul Mai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kana yakthuru tiba, yana yawan sa turare, hatta kana zalika yughayyiru launa lihiyati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani lokacin saboda sa turare, turaren har canza masa launin gemu yake saboda amfani da turare.
Na'am.
Wa ra'asihi ila safara, wani lokacin akwai turaren da an kasa zai alama. Suka ce wani lokacin har canza masa launin gemu yake in ya sa, ko kuma ya canza masa launin gashin kansa in ya sa turaren. Saboda manzan a yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake amfani da turare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Imam Ali alaihi salatu wassalam yake cewa ƙala, manzan Allah ya ce ƙala li habibi, manzan Allah ya ce ƙala li habibi Jabra'ilu, masoyina Jibrilu ya ce da ni taɗayyab yawman wa yawman la.
Na'am.
Wata rana ka misali yau ka sanya turare, ka bari sai jibi ka sanya turare.
Na'am.
Sai ce wa yawmal jumu'ati la budda minhu, ranar juma'a kuwa ba makawa ka sanya turare. Wala tatruk lahu, kada ka bar ranar juma'a. Ai kaga ranar juma'a za a tafi masallacin juma'a, za a shiga cikin mutane, to kada ka tafi masallaci.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Hakan ya ce Jibril ya gaya manzo Allah, kada ranar juma'a nan kada ka bar sanya turare.
Allahu akbar.
Wani hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ya Ali, ya kai Ali, alaika bit-tibi fi kulli jumu'atin, na hore ka da sanya turare duk ranar juma'a, fa innahu min sunnati, domin sanya turare ran juma'a sunnata ne.
Na'am.
Ko wa tuktabu laka hasanatuhu ma dama yujadu minka ra'ihatuhu, mutuƙar wannan ƙamshin turaren yana jikinka to za a yi ta rubuta maka lada.
Na'am. Na'am.
Da to sanya turare ba wai ƙamshin mutuƙar yana jikinka to za a rubuta maka lada ma dama wannan ƙamshin yana tare da kai.
Na'am.
Ka gani? Sannan Annabi sallallahu alaihi ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa man arada an yashumma ra'ihati falyashumma alwarda al-ahmara.
Na'am.
Yana cewa kaga nan manzo Allah ya fara fadar shi fa kan jiki, shi kansa jikinsa ba yana kamshi.
Nau'in turaren. Okay. Na'am.
Ya ce ka samu wardi fure jan fure, to in kana son ka ji ƙanshi na to ka shaƙi wannan ƙamshin wannan. Ma'ana manzo Allah yana so ya ce mana zatinsa shi a kan kansa, shi a kan kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana ƙamshin turare. Daga nan muka fara cewa Salim ya rawaito yake cewa dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo gare mu, faqa'ada sai ya zauna, fanama indana sai ya bacci a wurinmu, faja'at ummi, wato Ummu Salama kenan matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ta zo.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi.
Faja'at ummi bi qaruratin, sai ta zo da wata kwalaba, faja'alat taskubul araqa fiha, sai ta ringa tarar ainihin gumin manzon Allah a cikin wannan ita kwalaba din.
Na'am.
Ka gani? Fasta ya kaza faƙala ya Umma Salama, sai manzon Allah ya farka ya ce mallazi tasna'ina, me kike yi ne, me kike yi haka? Matarsa ce ko?
Haka ne.
Ba fa Ummu Haramin ba waccan magana da take so a Ummu Salama matar manzo Allah, in yana bacci yana gumi sai ta zo ta dinga tarar wannan gumin nasa.
Na'am, akramakallah. Eh.
Annabi ya farka ya ce me kike yi da wannan gumi, me kike yi haka? Sai ta ce hadha araquka naj'aluhu fi tibina, wannan guminka ne muna sanya shi a turarenmu.
Allahu akbar.
Wato in kana so turaren ka ya kamshi to tari gumin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan ka zuba wannan turaren sai ya sanya wa turaren nan kamshi, kamar wani sinadarin kamshi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
A tari gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani? Sai yake cewa wa huwa min atyabi tibi, yana daga turaren da yafi kowanne turare. Menene? Gumin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me manzo Allah ya ce mata? Faqala asabti, kin yi daidai.
Masha Allah.
Wannan maganar da kika faɗa da gaske ne, gumina ƙamshi yake, kuma ƙamshinsa ba wani turare da ya kai
Allahu akbar.
ƙamshi na gumin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza rufi'a ilaihi ar-rayhanu shammahu wa raddahu illa al-marzanjush fa innahu la yaruddu. Suka ce aka kai wa annabi wani abin da ya shafi fure mai kanshi, sai ya karɓa, sai ya shinshina, ya shaƙi kamshinsa. In ya shaƙi kamshinsa, ai shinshina daban, shaƙa daban ko?
Na'am, akramakallah.
Shinshina tana da ma'ana salbiya.
Sosai.
Kaman ka wani abu ne, amma aka ce shaƙarsa kai, ma'ana so kake, buƙatarsa kake ka shaƙa ko? Manzo Allah aka ka masa fure, sai ya shaƙi kamshinsa, sai ya bayar. Amma akwai wani fure sunansa marzanjush, shi kuma idan annabi ya shaƙi ƙamshin nasa kuma baya mayar da shi, sai ya bar shi a wajensa. Ka gani? Sannan akwai wani hadisi Cewa fi hadisi an rajulin nasrani fasa'altu an ashabihi, yake cewa na tambaya, fasa'altu min ashabi ayu shay'in ahabbu ilaihi min alhadaya.
Na'am, akramakallah.
Wani banasare yana so ya zo ya gane cewa wai shin annabi kuma annabi ne kamar yadda suka karanta a littattafansu. Ce daga cikin siffarsa shine cewa yana son turare. Sai ya tambayi wasu daga sahabban manzan Allah, wani abu ne a cikin kyauta, hadiya, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fi so? Faqalu at-tibu ahabbu ilaihi min kulli shay'in. Manzan Allah ya fi son turare akan komai. In kana so ka ba manzan Allah hadiya, to ka ba shi turare. Wa inna lahu raghbatan fihi, manzan Allah yana son turare. In dai an ba shi turare baya kin karɓa. Ka gani? Sai yake cewa wa ma shamamtu, nan kuma wani hadisi yake cewa wa ma shamamtu ra'ihata miskin wala ambarin atyaba min ra'ihati. Haka jikin manzon Allah yake cewa shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba za ka taɓa shakar wani ƙamshi da ya kai ƙamshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi jikinsa ƙamshi yake yi, kuma ƙamshinsa ya fi na turare. Kada wani ya zo ya ce manzon Allah ma da bai sa turaren ba da sai a zo in ka sa turaren ɗaki yana tawari, sai a ce maka biɗa kai, salafu ba su sa turaren nan ba, annabi bai sa turaren nan ba. Ka ce musu a'a, saboda jikinsa ƙamshi yake yi, su ce maka a'a, biɗa ne sanya turare. To alhamdulillah, annabi ya sanya turaren. Ko ya sanya turaren, kuma ya zama na ya fi son turare akan komai. Ba wata kyauta da zaka ba manzon Allah da tafi burge shi fiye da ka ba shi kyautar turare. Minti nawa muke da shi?
Ai lokacin ya cika sosai.
Na'am.
Insha Allah za mu sake koma hutu kenan.
To babu laifi.
To madalla, muna godiya mana. Insha Allah masu kallon masu girma, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a wannan shiri mai albarka, inda muka zo kan gabar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya kuma ku bada naku gudunmawa a cikin shirin. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma mun buɗe layukan waya, kuma za ku iya yin kira ku ba da naku gudunmawan tambaya ko neman ƙarin bayani. Kafin mu samu kira, to za mu koma ga malam domin mu dan sake ɗorawa akan bahasin da muke gabatarwa insha Allah. Na'am, akramakallah.
To masha Allah, Malam Mustapha, kaga abin da muke ta bayani akai ko?
Na'am.
Na ainihin irin wannan jiki na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama mai albarka.
Ƙwarai kuwa.
Wanda muka ga cewa goman manzon Allah ya fi turare ƙamshi.
sallallahu alaihi wa Haka.
Matan manzon Allah ta gane wannan, ta fahimci wannan falala ta ma'aiki, cewa tarar gomansa take lokacin da yana bacci.
Na'am.
Ma'ana wala Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sanda yake bacci, sannan za su samu daman tarar turaren. Wataƙila wasu mutane daman manzon Allah ba wani aiki yake ba, ba wasu da suka zo gurin balle su Ainihin Yawa, saboda haka balle ya zamanto cewa ta samu tsaiko a wajen tarar wannan gumi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Yana ɗan hutawa ne.
Ka gani wannan idan ka kalla na farko ga manzon Allah ɗin kuma ya tabbatar da ita a kai cewa eh, abin da kika yi daidai kika yi, ma'ana gumin manzon Allah albarka ne da shi, yana da ƙamshi, ya fi ƙamshi ƙamshi, don haka har ita Ummu Salama tana tarar wannan. Sannan wani abu da riwaya za ta burge ka.
Na'am, muna tare da kira.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum Warahmatullah. Yawa, Da wa muke tare a saman layi?
Wa alaikum salam.
Barkan ku da wannan lokaci, Dauda ne daga Abuja.
To barkan mu dai.
Barka ka dai.
Insha Allah.
Bismillah.
Da Maulid.
To alhamdulillah.
Da kuma program.
To masha Allah, mun gode.
Allah kara soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Lahi.
Masha Allah, muna godiya.
Dama ina wannan turaren da kuke faɗan shi, akwai wani kaloli ne wanda manzon Allah yake amfani da su domin buƙatar abin nan. Akwai wasu kaloli ne da manzon Allah yake amfani da su.
Na'am.
To kamar yadda ka gani wancan da muka faɗi wannan udul kamari, ni gaskiya ba zan iya cewa a'a, saboda wani lokacin ko a cikin littattafai za a ga cewa wataƙila saboda murur, wato shuɗewar zamani, wataƙila a wancan lokacin wani abin ga yadda ake kiransa, a yanzu kuma ga abin da ake kiransa. Amma an ka kalli tarin ruwayoyin da muka faɗa, shine bi shakalin am cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba abin da ya fi so a bashi kyautarsa kamar turare, ba abin da ya fi ƙauna kamar turare. Yawwa, in hadiyya ka ba manzon Allah, to in dai turare ne, to manzon Allah ba zai bar shi ba, zai karɓa. Sannan shi akan kansa ba abin da ya fi kashe kuɗi a kansa fiye da turare. Yana siyan turare ya kashe kuɗi a kansa fiye da yadda zai siya abinci. To kaga kenan muka ɗauka sai mu ɗauka. Sannan an ce yana son almiski kamar yadda muka faɗa ko a can, wa kana almisku habba tibi ilaihi, cewa turaren almiski shine turaren da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fi so.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wani bawan Allah ya sake shigowa.
Na'am.
Kuna magana da Haruna Sa'idu
To Malam Haruna, barka.
Malam Haruna Sa'idu, barka.
Na'am.
A gajiya?
Ya al'amura, ya ƙoƙari, ya yan uwa?
To alhamdulillah, Masha Allah.
Malam Haruna. Sannu. To da alama.
Ya aiki?
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Mun gode wa Allah. Bismillah.
To ina mika gaisuwa ta ga Malam Ibrahim Abdullahi.
To ina amsa, ina gaishe ku.
Da kuma kai Malam Abdullahi mai gabatarwa.
Malam Mustapha nake, Malam Abdullahi.
Ina sama al'ummar musulmin duniya murnar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, masha Allah.
Kasatan jagora na Said Ibrahim Yakubu Alzakzaky da Said Ka'id.
Masha Allah.
Da sauran yan uwa.
Na'am.
Kuma ina roƙon addu'a da Malam Ibrahim Abdullahi dangane da larurori da ke damuwa na.
Na'am.
Da kuma fatan shirya a gare ni.
To.
Da fatan Allah ta'ala ya taimake ku.
To Allah ya Yahi amin.
Ilahi amin.
Ya agaza, ya tausaya, ya bar mu da jagora da kuma
Ilahi amin.
To muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, bukatunka na alkhairi da bukatun dukkan masu neman addu'a na alkhairi, Allah ka san su.
insha Allah.
Allah saboda alfarma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ka biya musu.
Ilahi amin.
To kaga a cikin tambayar da wancan bawan Allah ya yi, daga cikin turaren da manzon Allah ya fi so akwai turaren almiski.
Ƙwarai kuwa.
Ko akwai turaren almiski, amma kamar yadda riwayoyi suka tabbata ba da shi kaɗai yake amfani ba.
Akwai wani akan layi.
Na'am.
Afwan, salamu alaikum warahmatullah. To alamar ta yanki. Sai ya sake dawowa kenan. Na'am malam.
Na'am.
Na'am, kuna ba da amsa.
Yawa, to ina ga kamar mun ba shi amsa din. Saboda haka ala ayi halin turaren almiski yana daga cikin turare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi so, duk da cewa a bisa ruwayoyin da muka gani cewa ba wai shi kaɗai yake amfani da shi ba, yana amfani da turaren wuta, yana da amfani da turarruka daban-daban. Na'am. Sannan a wace ruwayar da muka ɗauko muna karanta ta cewa mun faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance wato ainihin babu wani ƙamshi da ya kai ƙamshin jikinsa. Ya ce wa masha, wannan ruwaya ciki ta masha mamtu.
Afwan, akwai kira muna tare da wani malami. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah.
Malam malam, Barkanmu da wannan lokaci, ya gajiya?
To alhamdulillah, mun gode Allah, alhamdulillah, ya al'amura, ya jama'a?
To alhamdulillah.
To, Alhamdulillah.
Ya sunan malamin?
Abdullahi Muhammad Aja daga Sabon Garin Zaria.
To masha Allah, Malam Abdullahi, sannunku da ƙoƙari.
To, Malam Abdullahi,
Ya mauludi duka?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, Malam Abdullahi.
Masha Allah. A kashe sautin TV din sai a ji mu ta waya zai fi.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To madalla.
Ƙwarai. A kashe sautin TV din sai a ji mu ta waya.
Abdullahi Muhammad Aja.
To Malam Abdullahi, muna jin ka insha Allah.
Bismillah.
To insha Allah ina muku murna maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
To mu ma muna taya ka murna.
Ina muka wannan na wannan maulid. Malam Mustafa na muka wannan baki.
To muna taya ka murna, Allah ya maimaita mana.
Masha Allah, muna amsa.
Kuma ina ma jagora baki ɗaya Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaki Hafizahullah na mai murna maulid.
To masha Allah.
To muna murna baki ɗaya.
Muna murna. Masha Allah.
Na'am.
Bismillah.
Na'am.
Muna jin ka.
To masha Allah, Allah ya maimaita mana kuma Allah ya ƙara mana ƙaunar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masha Allah. To madalla.
Muna godiya da ba mu gudunmawa.
To masha Allah.
Masha Allah.
To.
Na akramakallah.
Insha Allah nace malam da Allah ana sa dan mai tambihi game da yawa masu nuna cewa maulidi biɗa ne da sauransu din haka.
Na'am.
Haka ne.
Kana so a ƙara tambihi?
A ɗan ƙara muraja'a kenan.
To daman shi kansa wannan program ɗin da muke kaga ai maulidi muke yi.
Gaskiya ne.
Ana cewa kaga ai shi kansa ya isa bayani. Cewa alaikum salam.
Afwan, muna tare ne da wani. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, muna jin ka. Bismillah.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum.
Yawa, Alhaji Musa ne daga Kaduna.
To Alhaji Isa, barkanmu da wannan lokacin, ya gajiya?
Alhaji Musa. Alhaji Musa, alhamdulillah.
To Alhaji Isa, bismillah.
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 Muna jin ka.
Na'am, na'am.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka Alhaji Isa.
Muna jin.
To muna sauraron shirye-shiryen ku ne kai tsaye.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah, muna murna da wannan shirye-shirye kuma muna jin daɗi.
To madalla.
Masha
Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Amin, amin. Alhaji Musa ne.
To masha Allah.
Madalla Alhaji Isa.
To lallai Alhaji.
Na'am. To muna jin ka. Muna jin ka Alhaji Isa. To muna godiya mu ma.
To masha Allah. To madalla. Masha Allah. Muna
Muna muku muna mana bayan Abdullahi.
To masha Allah, mu ma muna taya ku murna da wannan maulidi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Muna jin ka.
Allah ya maimaita mana, ya ba mu lada. Na'am.
Na'am, madalla. Allah ba mu alkhairi kenan insha Allah. Muna godiya sosai.
Na'am.
To madalla. Na'am, akramakallah.
Na'am.
Na'am, ina tunanin sai mu dora ko?
To wancan
Shi wannan bawan Allah ana mai cewa muraja'a.
yawa mai cewa
A ɗan yi muraja'a dangane da masu cewa muna biɗa.
masu cewa to ala da yake maudu'in namu kaga ba akan maganar maulidi ba ne.
Maulidi biɗa ne.
Ko ala wato wani maudu'i ne da muke magana ma bayan yadda da maulidin, gashi maulidin muke, wannan program din da muke maulidi muke.
Ba raddi muke ba ko akan
Yawa maulidi muke. Ala ayi halin, duk da cewa magana cewa maulidi kan aqida ce, a can ma muka faɗa, wasu suka ce manzo Allah yana mantuwa, muka ce wannan fahimtar su ce. Sai mu yanzu kuma wanda za su ce su ba maulidi ba za su yi maulidi, mu ce su ma fahimtar su ne. To kuma akwai haƙiƙa wacce wannan haƙiƙan tabbas haka take, wallahi azim dalili ne mai ƙarfi.
Haka ne.
Amma ana sa ƙafa ana fatali da shi. Akwai wani bawan Allah da yake amsa wasu daga cikin malaman Azhar, yake cewa ku duba ku gani fa, mu ba mu rayu da manzon Allah ba. Ya ce a lokacin manzon Allah, yanzu Ummu Salama ɗin nan da take son kamshin manzon Allah ya ta yi, tunda tana tare da shi kuma matarsa ce, kawai sai ta je tattari menene, tattari guminsa.
Haka ne.
Mu kuma yanzu idan muna son kamshin manzon Allah ya zami?
Gaskiya.
Ba ma tare da manzon Allah. Sai yake cewa a wancan lokacin wanda yake tare da manzon Allah yana son ya ga manzon Allah, shauƙin ganin manzon Allah ya kama shi, me zai? Kawai sai ya tafi Ko a wani gari yake sai ya tafi Madina.
Sai ya je ya gan
Manzon Allah yana nan, sai ya je ya ga manzon Allah ya ɗebe kewa. Mu kuma ba ma tare da shi, wannan abin ba za mu ga manzon Allah yanzu irin wannan gani da suka yi ba.
Haka ne.
Ba mu da hanya ta mu ɗebe kewa da manzon Allah sai mu tuna da shi.
Haka.
Mu faɗi tarihinsa lokacin da aka haife shi su ma. Sannan sai akwai wani hadisi da aka kawo. Wato da yake ba lokacin kamar yadda na faɗa ba ne, ina son na faɗi wasu abu ne wanda ba wani dalilai ne wanda kowa da kowa zai iya fahimtar su. Ko ba sai mun shiga dogon abu ba. Saboda haka a cikin addinin nan na musulunci, sai a cikin ma'ana tunawa da manzon Allah ne kaɗai suka uzura masa.
Gaskiya ne.
Su ce tunawa da manzon Allah bai yi ba, wai kuma sahabbai ba su yi ba, kuma tabi'ai ba su yi ba. Shi yasa wancan malamin yake ɗaukowa yake ta haba dan Allah. Yanzu nan mu da muke kiran kanmu ahalus sunna fa, mu muka fi kowa mu ce ilmul hadis, ilmul hadis, mu zo mu ce ilmul rijal, mu zo mu ce ulumul qur'an, mu ce ilmun nahw, mu ce duk ilimin nan da muke takama da su fa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu su a lokacinsa da irin wannan yadda yake ɗin nan a wannan babu su.
Ƙwarai kuwa.
Sai amma duk an zo an ƙirƙiri bid'o'in mustalahohi, an yi waye, an waye, an waye, an zo mutum sai ya tafi Madina ya ƙarar da shekarunsa wai ulumul hadith yayi, kai har ya zama farfesa fa a ulumul hadith a biɗa.
To ka ji. Haka
Manzon Allah, ina manzon Allah ya je farfesa a ilmul hadith, ko ya je digiri ko masters ko PhD akan wani ilmul hadith ko ulumul qur'an?
Ko doctorate, eh.
Duk babu waɗannan abin lokacin manzon Allah. Duk daga baya aka zauna aka ƙirƙira, aka ƙirƙira, aka ƙirƙira, kuma abu ne mai kyau ya zama ilimi. Nafsu shay'i haka cewa manzo Allah idan fa an ɗauka, ballantana mu aqidar mu ma fa ba wai ni akan kaina ban ce ni ba wani ba ne, ba kuma masdari ba ne, a'a, amma dan abin da muka leƙa muka gano abin da malamai suka faɗa cewa ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce maulidi babu shi a addini.
Gaskiya ne. Akramakallah.
In dai maulidi yana nuna cewa tunawa da haifar wani, daga ciki akwai manzon Allah, to Allah shine ya maulidi da nassin Alƙur'ani. Allah ya ce wa zukur fil kitabi Maryam.
Idh intawazat min ahliha.
Kaga maulidi a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa zukur, aka ce ya kai annabi, uzkur, ka ambata a cikin wannan Alƙur'ani ɗin, me zaka ambata Maryam? Idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Ta fita ta tafi wani waje, ta bar mutanen, ta tafi wani waje mai nisa. Menene tarihin haihuwar Annabi Isa Allah yake bamu?
Haka ne.
To in dai maulidi shine tarihin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to da bi ma'ana an maulidi shine tunawa da haihuwar wani, daga ciki akwai fiyayyen halitta Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to Allah shine ya fara yin maulidin nan ba a guri ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ko Annabi Musa ma Allah ya bamu tarihin maulidinsa, ya bamu na Annabi Ismail, aka bamu tarihohin haihuwar maulidoji a Alƙur'ani fal yake da maulidi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sosai sosai.
Wai yanzu kuma wani mutum wai akwai maulidi ya yi ya zo ya karanta Alƙur'ani, eh, an faɗi tarihin annabi, haihuwa Annabi Musa, Annabi Isa fa, kada ki zo fa.
Ƙwarai kuwa.
Tun daga fitar ta fa, tun daga mala'ikan ma da ya zo mata, fata masala laha basharan sawiya.
Sauyiya.
Ko da yadda ainihin aka samu cikin babu ainihin ta hanyar mu'ujiza, ko da yadda aka haife shi ɗin, da yadda aka taho da shi, da yadda ya zama gaba ɗaya tarihin Annabi Isa Allah ya ba mu.
Ƙwarai kuwa. Na'am, ana tare muna tare da waya.
Sai na manzan Allah suke ƙaryata.
Akramakallah, akwai waya. Assalamu alaikum. Na'am, to da alamar dai ta yanke insha Allah. Na malam.
Ka gani ko? To saboda haka maulidi Alƙur'ani ne ya fara. In dai maulidi ma'anarsa tarihin tunawa da haihuwar wani, daga ciki akwai fiyayyen halitta, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi ya fara maulidi, saboda shi ya zo mana da shi ya kawo mana Qur'anin, shi ya zo ya karanta mana, shi ya mana maulidin annabi Annabi Musa, ya mana maulidin Annabi Isa.
Haka ne. Ƙwarai kuwa. Sosai. Ƙwarai kuwa, sosai.
Haka ne ko ba haka bane?
Sosai, akramakallah.
Saboda haka Allah da manzansa su ne suka fara yin maulidi. Wannan fahimtar mu ce, kai kuma kana taka fahimtar shikenan, kakkai maulidinka, amma fa kada ka hana mu mai maulidin mu.
Ƙwarai kuwa.
Ko ka bar mu mai maulidin mu, kai kuma da baka so kai ka je, fahimtar ka ce, ba matsala wallahi.
Sosai.
Mu a gurin mu ba mu da matsala da kai, ka je kakkai maulidin.
An ka gama muna yi, ka kauce kai tafiyar ka, mu kuma ba za mu janyo ka mu ce sai ka zo maulidi ba. Ala ayi halin.
Ƙwarai kuwa sosai.
Allah ya sa mu dace.
Amin, akram kallah.
Na'am.
To muna godiya sosan gaske, akram kallah, da ba mu gudunmuwa da kuka yi.
Na'am.
Duk da 'yan sakwanni ne suka rage mana.
To ba laifi.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu yi ban kwana a nan.
To
Sai Allah ya kai mu zama na gaba kenan.
To insha Allah.
Muna godiya, akram kallah.
To Allah ya jibinci lamarin.
Masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Ɗan Gatan Allah, inda malami ke mana bahasi, ana taɓo abubuwa daban-daban, hadisai da ayoyin Alƙur'ani, dangane da abin da ya shafi nazafar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma wasu abubuwa da suka gabata. Insha Allah anan zan yi ban kwana, sai Allah ya kai mu gobe. A madadin Sheikh Ibrahim Abdallah da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.